Tura wa mutane da yawa wasiƙu duk a lokaci ɗaya, kowa ya tunanin shi kaɗai ka tura, ko kuma ya tunanin dai shi kaɗai ka tura, amma kowa da kowa, mutane sama da 100, 1000 ma ka tura duka a lokaci ɗaya. Misali, ranar Juma'a kana so ka tura wasiƙa na gaisuwa, ko kuma kana so ka tura da aibin biki, ko kuma katin gayyata, kana so ka tura kowa wasiƙan nan duka a lokaci ɗaya. To abin da ake kiran sunan abin nan a WhatsApp, ana kiransa WhatsApp broadcast. So shi WhatsApp broadcast dai abu ne mai sauƙi. Idan za ka yi WhatsApp broadcast kamar yadda kuke gani yanzu, za ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar yadda na buɗe haka. A ɗan can saman nan akwai ɗigo-ɗigo guda uku. Wa'annan daga sama ɗigo-ɗigo guda uku nan na sama, sai ka taɓa shi kamar yadda nan gaba zan taɓa muku shi. Idan ka taɓa, sai ka danna shi, sai ka ga ya fito ma da list ɗin abubuwa da yawa da yawa kamar yadda za mu gani yanzu. Yawwa, to idan ka taɓa wannan ɗiga-ɗiga ukun nan kamar yadda na faɗa, za ga abubuwa sun fito ma, sai ka shiga new broadcast na biyun kenan. New broadcast shine na biyun, sai ka shiga. Idan ka shiga new broadcast, zai kawo ka nan, sai ce ka zaɓi lambobin da kake so ka tura wa saƙonnin nan duka. Ka ba misali, ranar Juma'a kana so ka tura wa duk lambobi sama da 100 saƙon Juma'a, sai ka dinga zaɓa, kana jan ƙasa, kana zaɓa, kana zaɓa, kana zaɓa, kana zaɓa. Idan lambobin sun kai 100, za ka dinga ganin su suna yin sama. In 1000 ne ma duka, in duka lambobin da suke WhatsApp ɗinka ne, duka lambobin da suke wayanka, in ka ga dama ka zaɓe su duka. Idan ka gama zaɓen su, ga wani ɗan tick alamar maki nan a ƙasa bayan, to nan za ka taɓa. Yauwa, in ka gama zaɓen lambobin da kake so, sai ka danna wannan click ɗin na alamar maki a ƙasa. Shikenan, ka gama buɗewa. Yanzu sai ka rubuta wasiƙan da kake so ka tura kowa, ko kuma abin da kake so, hoto ne ka tura kowa, ko kuma aibi ne, ko kuma gaisuwan Juma'a ne. Kawai da ka rubuta, sai ka danna sending. Kana danna sending, shikenan, kowa zai samu a lokaci ɗaya. Ka kowa ya samu message ɗin. To idan kana son ka ƙara yawan mutane, za ka danna can sama 6% sai kawo ka nan. To idan kana so ka canza sunan group ɗin, ka canza wajen suna, ko kuma ka ƙara yawan mutane, ga wajen plus ɗin mutum. Idan kana so ka canza sunan ma, ga ƙasan nan wajen alamar biro, sai ka danna ka canza sunan. Kamar a misali, sai ka rubuta mutanen da nake turawa saƙonnin Juma'a ko kuma katin gayyatan biki. Ka yi naming ɗinsu, sai ka yi saving ɗinsu. Idan ka zama dai yanzu na sa ABC, na yi saving ɗin group ɗin da ABC, kamar group ne yake. To kaga ya zama ABC. Wajen alamar biron nan, a nan ake canza suna. Idan ka ɗan ja abin sama, broadcast list ɗinka, za ka ɗan mutum gashi nan da ɗan plus a sama. To nan kuma nan ake dannawa idan ana so a ƙara yawan mutane, za ka iya cire mutum. To idan ka gama duka wannan broadcast list ɗin nan kuma, ana iya goge shi idan ka gama amfani da shi. A misali, ka yi ƙirƙirar group ɗin ne, broadcast list ɗin ne, sabida don ka tura katin biki ko kuma wani abu. To bayan ka riga ka gama tura katin biki, ai ya kamata ka goge. Me za ka yi da shi a waya? So kamar yadda ake duba dai contact ko kuma goge group a WhatsApp, shi ma haka ake goge shi kamar yadda za ku gani yanzun nan.